Domin ita makaranta wurin ɗa'a ne kawai, ba wuri ba ne ba kamar irin yadda muka saba a kasuwa. Ko kasuwa za ka ga ita surutu mutane tana damun su, ko a motar haya ba, balle kuma a makaranta. Za mu gayyaci Malam Umar ya buɗe mana taro da addu'a, sai mu ci gaba insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلوا على النبي وعلى محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وآت دعاءنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Faɗakar da koyarwa da yadda zai kasance. Kafin nan, mu nema manyan baƙinmu marhabi da lale da zuwa. Allah ya ba su daman isuwa wurin wannan taro. Muna godiya kuma muna ƙara jaddada godiya mu gare ku. Da fatan wannan sana'o'i da wannan maɗaba'a take ta ƙoƙarin koya wa ɗalibai gaba ɗaya, Allah zai ƙara sanya ma wannan al'amari albarka. Allah ya baku jagora, kuma a sa a zage, a tashi tsaye a koya dan a koyar da wasu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Malam Abu Ali a ce mai wanki da guga ne, wanki da guga na 'yan gayu na zamani sosai. Ya zamanantar da abin shi, ya yarda da sana'a tana kai mutum inda zai wuce. Yana da abubuwa daban-daban da yake da kuma yin manhaja ta software ta kwamfuta ya saida ta ɓangare daban-daban, har ya saida ma gwamnatin jihar Katsina, wadda ba ƙaramar nasara ba ce ba. Da wannan za mu ba shi 'yan mintoci aƙalla zuwa.
Sannan kuma ina ainihin congratulating kowa da ya samu halartar wannan wuri, musamman ku wanda za ku samu wannan horo insha Allah. Yana da muhimmanci mu san abin da ya haɗa mu wannan wuri gaba ɗaya, particularly ku wanda insha Allah muke sa ran za ku samu wannan horo. An tara ku nan wurin ne domin a ainihin ba ku abin da ake cewa induction, wato wani orientation ne ga duk wanda ya yarda za a koyar da shi sana'a ya koya. To akwai wani orientation da ake badawa. Dama wannan culture ne na wannan center, tun da aka assasa ta haka ake yi, kuma abin nan yana taimakawa sosai. Za ka ga bambanci wanda ya samu wannan orientation da wanda bai samu ba. Kai tsaye zan shiga kan maudu'in da zan yi muku magana a kan shi, shine wato entrepreneurship. Wannan abin da za ku koya, ina zai kai ku, ina zai yi leading ɗinku, a kan shi za mu yi magana. To idan aka ce entrepreneurship, wato sana'a ko kuma business, abu ne wanda aka assasa, mutum zai ɗauki wasu daga cikin resources da Allah ya bashi, zai assasa sana'a ba don komai ba domin ya samu ribar kasuwa. Ribar kasuwa ita ce profit, wato ka samu wani abu da kake yi domin ka gudanar da rayuwa.
Guda nawa?
Bottom line shine kowane daga cikinmu, kowane ɗan adam da ka sani a duniya yana buƙatar abin da ake cewa source of income.
To wallahi.
Wannan source of income wasu abubuwa ne na shigowa, kuɗaɗe ne da ake samu. Domin su kuɗi, yadda mutum ya raina kuɗi ko yadda mutum bai son kuɗi, kuɗi su ne sinadarin da ake gudanar da rayuwa.
Wallahi dozin ɗaya suka rage. Guda.
Idan ka kalli rayuwar ɗan adam gabaki ɗayanta, za ka ga harkoki ne na kuɗi, tun daga abin da muke ci, abin da muke sha, abin da muke sanyawa na tufafi, inda muke zama na gida, da kuma ainihin abubuwan da muke na transportation.
To, kana ina?
Ko me za ka yi yanzu sai ka biya kuɗi. Kila daga wanda zai zo daga cikin gari zuwa nan, aƙalla sai da ya biya kamar naira 50 kafin a kawo shi cikin motar da zai hau dole sai ya sanya mata.
Ƙarfe nawa? Ok, shagon kulle yake.
So almost gabaki ɗaya rayuwar ɗan adam muka kalle ta, za ka cewa kuɗi shi ke gudanar da rayuwa, shi ne sinadarin da ake gudanar da rayuwa.
Wallahi ni kuma ban kusa.
To ita kasuwa kafin a assasa ta, sannan wannan sana'a ita ce abu na farko, skill ɗin nan shine abu na farko da kake buƙata idan kana so ka assasa kasuwa domin ka samu kuɗaɗen shigowa. Saboda haka ina kira gare mu gabaki ɗaya da mu daure mu jajirce. Shi skill ɗin nan ba a banza ake samun shi ba. Ko da baka yi wata wahala ba, aka baka aka ce za a koya ma abu kaza, to wannan koyan yana zuwa da ladubba kala-kala wanda wallahi in baka kiyaye su ba, haka za ka zo kai tsawon wata 3 ko 6 ko shekara 1, kaga ka gama amma baka iya komai ba. So wannan yana da matuƙar muhimmanci mu tsaya mu natsu, mu san cewa zaman mu nan wannan center zama ne na ɗan lokaci wanda daga shi idan ya wuce graduating ɗinka za a yi. Abin da ka iya ka iya, in ma ba ma ka iya ba, saboda akwai project da ake ba haka nan ake ba da certificate ba. In ma ka kai ƙarshe baka iya wannan abin da aka koya ma ba, kana ji kana gani sauran 'yan uwa za su ansa certificate na completion, kai kuma baka ansa komai ba. So sai mu dage domin ganin cewa mun mai da hankali.
Abu na biyu, bayan ka samu skill, to kuma kana buƙatar ainihin ilimi na kasuwa. Shi ilimi na kasuwa harkoki ne na mu'amalat, mu'amalolin da kake tsakaninka da kwastoma, da yadda kuma za ka samu ainihin wuri da za ka keɓe wanda za ka yi business, yadda ake tsaftace shi, da yadda ake ƙawata shi, da kuma yadda ake tarbar customers su zo. Bayan nan akwai tsare-tsare.